Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, sai ya tarar da Yahudawa suna azumtar wannan rana. Sai ya tambaye su me yasa suke yin wannan azumin. Sai suka ce suna yin wannan azumin ne saboda godiya ga Allah Maɗaukakin sarki akan nasara da ya bawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan Fir'auna. Annabi Musa ya yi azumin godiya ga Allah, shine su ma suke azumtar wannan ranar. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na hana a haƙƙo Musa, mu muka fi dacewa da Musa fiye da ku. Annabi Muhammad sai ya azumci wannan ranar. Sannan kuma sai ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake cewa Allah ya raya shi zai yi azumin shi ma. Sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya wafati, Allah bai sa ya ga wannan lokacin ba. To amma manzon Allah ya yi na farkon kuma ya ce a yi shi, shi kuma na biyun Annabi ya sunnanta shi da baki cewar shi ma zai yi. Don haka dukkaninsu sun zama sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ƴan uwa, a dage sosai a yi wannan azumin. Azumin ne wanda Annabi ya ce yana yafa zunubin shekarar da ta gabata, wato shekarar baya kenan. Don haka azumi ne mai falala, kuma mun san cewa shi azumi yana ƙara kankare zunubai, kuma yana ƙara mana albarka, kuma yana gyara mana rayuwa. Shi azumi ibada ce wanda ya kamata a ce duk musulmi ya samu ya dace da wannan garaɓasa ta wannan azumin Tasu'a da Ashura. Don haka ƴan uwa, sai mu dage, kar abin mu a baya da Allah. Duk wanda Allah ya bawa iko, 9 ga wata da 10 ga wata a azumci wannan rana zai.